Kaga mutumin da aka ce almajiri ko malami shine babban abin da yake gaban shi bin Allah. To ya fi son ya ga kowa ma ya bi Allah kuma rayuwar shi ta inganta. Sunana Lawan Jibrin Abdullahi, kuma an haife ni a Maiduguri a Gwange bayan layin filin parade kusa da gidan sarkin Hausa. Mahaifina ban fice shekara 4 ba sai Allah ya mishi rasuwa. Sai mahaifiyata ta koma da ni gidan mahaifinta, wato kakana kenan, sunansa Gwani Shatima, a nan Gwange a Zango. Ina ɗan shekara kamar 5 sai shi Gwani Shatima yana da almajirai, makarancin Ƙur'ani ne wanda yana da gardawa da yawa, wasu suna fita ƙauyuka. To sai aka bani ni hannun wani malami wanda ake ce masa Malam Audu. Sai ya tafi da ni ƙasan Bama, wani gari ana ce masa Cingori. Bayan nan kuma an sake mai da ni a hannun wani malami da ake ce masa Malam Umar, shi ma malamin karatun Ƙur'ani ne, shi kuma mun zauna a ƙasan Konduga. A Konduga a nan shi kuma na yi karatu a hannunsa. Muna yin daga alamtar kaifa zuwa nasi, mun san babbaku huruf haka duka mun iya. To daga nan muka dawo wajen hannun Malam Umar, kuma a nan shi ma na shekara 2. Daga nan aka dawo da ni gida. To daga nan kuma sai akwai kawuna Alhaji Salisu, shi kuma sai ya ɗauke ni ya kai ni a Potiskum. To muka zauna a Potiskum na shekara da shi wannan kawun na ina karatu a hannun shi, ƙanin mahaifiyata ne. Shi ma karatun Ƙur'ani kusan bai mu wuce shekara 5 ba sai aka dawo da ni a Maiduguri. A wajen Malam Sabiu na yi karatun ƙawa'idi da ahalari da Ashmawi. A wajen Malam Garba Gangaren ma da na je na yi karatun ƙawa'idi da ahalari da Ashmawi da Izziya da Risala. Sai ta kai na zo na shiga wani makaranta a Kano, a suna ce masa Ali Khalil Alkantara. Sai muka shiga wannan makarantar, na yi karatun kaman wato sakandare amma islamiyya ne. To mun yi karatun mun gama shekara 4. Bayan na gama wannan karatun kuma na je na jona a Ha Islam, sai na dawo na baro Kano na dawo na Maiduguri da zama. Sai na soma karatu na ilimi a wajen Malam Audu, Malam Adamu, wato a nan cikin Bulunkutu Abuja muka soma karatu a wajen shi. Na yi karatu a wajen shi, kuma na je na yi karatun ilimi har yanzu a wajen Sheikh Umar. Kuma na yi karatu a wajen Malam Adam Gomari, na yi karatu a wajen Malam Adam Gidado. Duka dai a wannan tsakanin na yi karatu a wajen Malam Umar Gamdu. Na yi karatun littattafan da ake ce musu Sitta Siha a wajen Sheikh Sharif Abdul Jami a zawiyan Sharif Ibrahim Sale, wanda a nan har muka samu ja'iza na wato Sitta Siha, wato Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah. Akwai wani makaranta da aka buɗe a nan a ƙarƙashin Sheikh Ibrahim Sale, shi ma mun je mun yi karatu a wajen, wanda har na samu daman gamawa, shi ma na samu kamar difloma haka na gama, duka Arabiya ne. Alhamdulillah yanzu dai ina zaune a nan anguwan Dala Yajuwa, kuma ina karantarwa, kuma ina ɗan taɓa sana'a gwargwado haka. Wanda na fi ƙwarewa babu kamar dai abin da ya shafi hadis da kuma fiƙihu. Mutane tambayoyin da suka fi damuwa da shi abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah, abin da ya shafi aure ko rabon gado, da dai sauran abin da ya shafi wani abu halal ne ko haramcinsa. Wayannan shi ne mutane suka fi yawan tambayansa. To lokacin hadda gaskiya ni a haddan Ƙur'ani na sha wahala. A farko gaskiya ba na shan wahalan karatun Alƙur'ani, domin akwai mutanen da sanda nake karatun Ƙur'ani wato ina da tilawan da ni nake musu gyara, ni nake takura su ma su yi karatu. Amma daga baya sai karatu ya bani wahala, kuma daga baya kuma alhamdulillah gaskiya sai ya zama babu.
Surar da Allah ya saukar da ita akan Makka, saboda wato akwai wasu ababe da yake in kana karanta kana jin fassaran, to ina jin daɗin surorin da suke makiya, in ba su ba to babu kaman kuma Baƙara. Na ga al'umma suna cikin wato hali mai daɗi, wato majoratin mutane a ce suna cikin hali yanayi na rayuwa mai daɗi, wannan ina jin daɗinsa. Kuma banda wannan, to ni kaina abin da nake na ibada, sallah ko karatun Ƙur'ani, to idan na yi nakan ji daɗi hakan nan, musamman zan ji daɗi bayan na gama. Sai ka ga mutum ya kamata ka taimake shi, amma ba kai ma ba ka da yadda za ka yi ka taimake shi, kuma ba ka da hanyar da za ka taimake shi. A mata na da biyu ne, amma yanzu mace ɗaya nake da shi. Yara ina da su guda 13. Na fi sha'awan kawai a nan ƙasar inda nake ko in tafi ziyara ƙauye wajen malamai na ko kuma wani wanda na sani in je ƙauye kawai, amma wata ƙasan in akwai inda nake son in je don yawo ko don in yi wani abu shine in je ibada ƙasar wato aikin hajji. Ina sana'an sai da gawayi, ina sana'an itace, ina sana'an kayan gwari. To babban burina a rayuwana shine babu kamar abin da na tashi a kai in ga na iya ɗora duk wanda na ga zan iya ɗorawa a kai. Shine ka ga mutumin da aka ce almajiri ko malami shine babban abin da yake gaban shi bin Allah. To ya fi son ya ga kowa ma ya bi Allah kuma rayuwan shi ta inganta. Shawaran da zan ba wa matasa shine ya kamata matasa su yi ƙoƙari na farko su san kansu, kuma su san wane hali suke ciki, wace ƙasa suke ciki. Domin sanin kanka da halin ƙasarka zai taimaka ma ka ga me ya kamata ka yi. Duniya gaba ɗayanta ta zama wani kala. Ya kamata mu mai da hankali akan me muke ciki yanzu. Ɗan adam ya buɗe idonsa ya ido biyu sosai don ya ga wato gabansa da bayansa.